بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين، أو يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan wato daura ta biyu, a dauratu thaniya min hadha shahr al-mubarak, insha Allah shahr Ramadan fi hadhihi sana al-mubaraka. Da fatar Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana fahimta, ya ba mu ikon fahimtar juna a ko ina muke, ya ba mu ikon kaɗaita kalmar mu ta zama ɗaya ƙarƙashin karantawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wajen riko da abin da wannan kalma ke nuni a kansa na la ilaha illallah. Mu tabbatar da ba wanda zai kawo mana wata ibada sai abin da ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Muhammadun Rasulullah, wato ba za mu yi koyi da kowa ciki ba sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk yadda malami ya iya ƙoƙari, to ka'ida ne ba za a bi shi ba sai in ya bi annabin, sai ya zan biyar shi ta kasance biyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato inda yake daidai. Inda kuma ya zan ya saba, to sai mu mishi addu'a ta alkhairi da yake muna kyautata zaton insha Allah malami na addini ba zai saba ma Allah subhanahu wata'ala da gangan ba, tare da sanin cewa akwai al'umma da dama da ke koyi da shi. Dole ne ya kasance akwai wani abu wanda ya faru, ko dai mantuwa ko kuma gafala ko wani abu wanda ya shafi irin abin da ni nake da shi, wato na ƙarancin karatu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana ganewa. Ala kulli halin, muna magana akan cewa an wajabta ma al'umma ta farko yin azumi, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. An ce an wajabta ma al'umma Annabi Muhammad azumi, wato azumin Ramadan, kowace shekara za su ɗauki kwana 30 ko 29 suna wannan ibada ta neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ibada wato ta azumi na Ramadana. Wannan azumin na Ramadana, lokacin da aka ce an wajabta shi, akwai buƙatar mu sani shin duka tsawon shekara ne ko a'a kwanaki daga cikin kwanakin shekara. Ubangiji ta'ala ya sauƙaƙa mana al'amarin kamar yadda babban malamin musulunci Malam Abubakar Gumi rahimahullahu ya ambata a cikin tafsirin shi, bayan ya kawo ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wata'ala ce ayyaman ma'dudat, ai yan kwanaki ne ƙididdigaggu yan kaɗan, ai ba su da yawa. Cikin kwana 300 an ce kai kwana 30, duk da yake al'ayyam jam'i ne, jam'ul qilla. Jam'ul qilla yana kyautatuwa ne akan 3 zuwa 10, kuma yana iya zuwa ga abin da ya fi haka, kamar yadda duk mutumin da ya san larabci ya san da haka. Kuma Qur'ani da ya ce ayyaman ma'adudat, to ba wai ya faɗi ne dan ka zo ka samu wuri cewa ai an saba tun da 3 yake farawa zuwa abin da ya fi 3, kaza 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 da sauransu. A'a, Ubangiji ta'ala ya yi wannan, maluma sun yi bayani, ya inganta, sananne ne a cikin littattafai. Malam ya ce wa qallalahu tashilan lil mukallafin. Ubangiji ta'ala ya takaita kwanakin azumi ba dan komi ba sai dan sauƙaƙa ma su baligai wayanda Allah subhanahu wata'ala ke neman su samu yarda shi da wannan aiki. Watan Ramadan kenan yanzu alhamdulillahi mun fahimta ba mu kaɗai ba ne Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ma azumi, ya wajabta ma al'ummar da suka zo kafin mu, wato al'ummar sauran annabawa gaba ɗaya. Yadda muka yi musharaka da su a wajen tauhidin Allah da wajen kwaikwayon annabawa da Allah ya aiko, to kuma za mu yi musharaka da su hawa yau wajen azumin Ramadan saboda tauhidin namu ya ƙara ƙarfi. Dalili kuwa babu wata ibada kamar yadda babban malamin musulunci wato Sheikh Nasiru Sa'idi ya ambata a cikin littafin shi na wato Ulumut Tafsir, yake cewa babu wata ibada ko mu'amala face sai ya zan tana ƙarfafawa, tana ishara, tana nuni zuwa ga tauhidin nan na Allah subhanahu wa ta'ala. Misali yanzu idan na yi azumi, tare da cewa azumin nan ibada ne, tare da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ni in azumi, tare da cewa kuma na yarda da wanda ya kawo min riwaya shine zaɓaɓɓen Allah wanda Allah ya zaɓa wajen shi, Ya zan yafi kowa zama zaɓaɓɓe, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na kuma na kyautata ibada, na keɓe Allah subhanahu wa ta'ala, na keɓance shi da bauta da wannan ibada ta azumi, na kuma keɓance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da bibiya shi akan wannan ibada, to tabbas tauhidi na ya ƙara haɗuwa. Idan akwai mutane tare da ni, ni ja su, ni fahimtar da su gwargwadon abin da nake iya yi akan wannan hanya, to ni kaina na ƙara neman haɗa kan al'umman musulmi akan su bauta ma Allah shi kadai, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da wannan ibada, ibada ta azumi. Allah ya sa mu dace da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke buƙatar mu dace da shi, kuma ya mana tawfiki irin tawfikin da yake wa bayan shi salihai managarta, wato salafinmu da suka gabata. Amma as-salih ba kowane salaf ba, sai wanda yake salaf as-salih, magabaci wanda yake na ƙwarai, wanda ya gyara kuma an ga gyaran shi, alhamdulillahi. Allah ya saka musu da alkhairi, mu kuma ya ba mu ikon dacewa da irin karanta wasu. Wannan babban bako na Ramadan, tunda har ya tabbata, babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta azumin ga sauran annabawan da suka gabace mu, irin su Annabi Musa, babu shakka Qur'ani ya ambata mana yayi azumi. Annabi Isa, babu shakka littattafan shi, littattafai wato na Bibles daban-daban sun tabbatar da Annabi Isa ya karantar da al'ummar shi azumi, sai dai wanda bai yi ba. To Annabi Muhammad ma ya karantar da mu azumi, kuma gashi nan gare mu yanzu insha Allahu, sai dai mu ji tsoron Allah kuma mu yi bincike yaya ake yin azumi, menene a wajiban shi, shin haka ɗaya zan ɗauki azumi ko a'a akwai wani wata ko wata rana ko wani lokaci wanda ya kamata a ce na yi wannan azumi, shin kuma kowa zai yi azumi, da mahaukaci da mai hankali da mai jinin haida da mai jinin biki da matafiyi da mara lafiya, shin kowa zai yi azumi ko a'a akwai wani tsari da aka tsara mu kowace al'umma ko kuma kowane ɗan adam, idan yana cikin halin kaza an yi mishi sauƙi, idan yana cikin halin kaza an yi mishi sauƙi, idan baya cikin halin kaza shikenan. Sannan saukin wani, yaya saukin yake? Sauki ne na in rama ko sauƙi ne na in ba da wani abu ba sai na rama ba maimakon wannan? Wannan shine Ubangiji ta'ala ya taimake mu, ya yi muna tawfiki, ya ba mu ikon aiki wanda zai kawo mu wannan al'umma tamu.